Masauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa a yau ne Amurka ta fara aiwatar da shirinta na sanya harajin kashi 25 cikin 100 kan duk wasu karafa da ake shigo da su daga kowace ƙasa. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce yanzu ya rage ga Amurka ne ta shawo kan Rasha ta amince da shirin tsakaita wuta da jami'an Amurka da na Ukraine suka tsara a taron da suka yi a Saudiya. A Najeriya, manyan 'yan siyasar ƙasar sun fara martani game da yadda jam'iyyar SDP ke samun tagomashi a baya-bayan nan tun bayan komawar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai cikin ta. To ko wannan lamari ya kaɗa hantar sauran jam'iyyun siyasar ƙasar?
Mu ba mu ko san suna yi ba ma. Ba mu ɓanna lokaci ba ga jam'iyyar APC mai mulki sai jam'iyyar da ba ta da ko kansila a Najeriya.
Wannan ba yana nufin cewa hantar jam'iyyar mu ta APC ya kaɗa ba ne. Dama ita siyasa da yaƙi tafiyar su ɗaya.
Taro yau dai a Najeriya, rahotanni na nuna cewa 'yan bindiga sun dukufa wurin kafa sabbin sansanoni a wasu yankuna a jihar Katsina, inda daga nan suke fita suna kai hare-hare, lamarin da ya tilasta wa mazauna yankunan tserewa daga gidajensu.
Barayin nan dai kullum ga sunan hitowa suke kwashe mana dukiya, suke sun hana mu sakat. Yanzu tsakanin Kakumi, unguwar Lamido, Doma, Guga, Kandara, unguwar Dan Bauchi, mun shiga wani itila'i wanda kullum ne barayin nan ya ce mana ga sun hito.
Ta ma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu ƙarin rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. A yau ne Amurka ta fara aiwatar da shirinta na sanya harajin kashi 25 cikin 100 kan duk wasu karafa da sanholo da ake shigo da su da Amurka daga duka ƙasashen duniya. Ƙasar Australia ce dai tana daga cikin ƙasashen da suka fara ƙorafi kan wannan mataki, inda Firaministan ta Anthony Albanese ya ce wannan mataki da shugaba Trump ke ɗauka bai dace ba.
This is against the spirit of our two nations' enduring friendship.
Ya ce wannan mataki ya saɓa wa ginshiƙin abotar da ke tsakanin ƙasashenmu biyu, ya kuma saɓa wa fa'idar da ƙawancen tattalin arzikinmu ya samar sama da shekaru 70. Mr. Trump da ya kare manufofinsa a wani taro da ya da shugabannin kamfanonin Amurka a fadar White House a jiya Talata. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce yanzu ya rage ga Amurka ne ta shawo kan Rasha domin ta amince da shirin tsagaita wuta na kwanaki 30 da Amurka da Ukraine suka tsara a Jidda. Da yake magana a fadar White House, shugaba Trump ya ce yanzu za a fara ƙoƙarin tattaunawa ne da Rasha.
That's a total ceasefire. Ukraine has agreed to it, and hopefully Russia will agree to it.
Ya ce cikakken tsagaita wuta ne, Ukraine ta amince da hakan, kuma muna fatan Rasha ma za ta amince. Za mu gana da sunan gaba yau da gobe, muna fatan za mu iya cimma yarjejeniya. Ya zuwa yanzu dai Rasha bata ce komai kan yarjejeniyar a hukumance ba. 'Yan sa'o'i kaɗan bayan wannan yarjejeniyar da aka cimma a Jidda, sojojin Ukraine suka yi gargaɗi game da jiragen Rasha mara matuƙa da ke tunkarar sassa da dama na ƙasar. A wasu yankuna, hukumomi sun ba da rahoton tashin gobara a wuraren samar da ababen more rayuwa da gidajen mutane da kuma wuraren kasuwanci. Tsohuwar mataimakiyar sakatare janar ta ƙungiyar NATO Rose Gottemoeller ta ce harin alama ce da ke nuna cewa Moscow bata shirya samun zaman lafiya ba.
By launching this air attack, they seem to be signaling.
Ta ce ƙaddamar da wannan harin ta sama na nuna alamar cewa ba su shirya tattaunawa ba, don haka ina tsammanin Steve Witkoff yana da jan aiki a gabansa. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar ilimi ta Amurka ta ce za ta rage ma'aikatanta da kusan kashi 50 cikin 100 yayin da gwamnatin Trump ke ci gaba da aiwatar da shirinta na rage ma'aikatan tarayya. Sakatariyar ilimi Linda McMahon ta ce babu wani ɓangare na ma'aikatar da lamarin ba zai shafa ba, kuma wasu bangarori za su fuskanci sauye-sauye da dama. Tuni dai aka riga aka aika wa ma'aikatan saƙon imel cewa za su yi aiki daga gida a yau Laraba domin za a rufe duka ofisoshin ma'aikatar. Mamallakin wani jirgin ruwan dakon kaya da ya kama da wuta bayan ya hatsari a gabar tekun gabashin Ingila ya ce gobarar da ta tashi a jirgin ta yi sauƙi. Jirgin mai suna Stena Immaculate mai rijista a Amurka yana ɗauke ne da man jiragen sama a lokacin da ya yi taho mu gama da wani jirgin dakon kaya na ƙasar Portugal mai suna Solong. 'Yan sandan Birtaniya dai sun kama matukin jirgin na Solong wanda har yanzu ke kan ci da wuta a cikin teku. Ɗaya daga cikin ma'aikatan jirgin ya ɓace a tekun kuma ana fargaban cewa ya mutu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. A yau ne Amurka ta fara aiwatar da shirinta na sanya harajin kashi 25 cikin 100 kan duk wasu karafa da sanholo da ake shigo da su Amurka daga duka ƙasashen duniya.
A farkon makon da muke ciki ne dai shugaba Trump ya bayyana cewa babu wata ƙasa da za a ware daga tsarin harajin gwamnatinsa. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A bayyane take cewa barazanar da shugaba Trump ya yi na sanya harajin kashi 25 cikin 100 akan duk karafa da sanholo da ake shigowa da su cikin ƙasar ta fara aiki. Duk da cewa a baya Mr. Trump ɗin ya nuna alamun matakin ba zai shafi wasu aminan ƙasarsa ba idan suka iya cimma matsaya kenan, sai dai hakan bai faru ba. A cikin ƙasashen duniyar da suka fara ƙorafi a yau Laraba akwai ƙasar Australia. Prime Ministan ƙasar Anthony Albanese ya ce matakin bai dace ba.
Such a decision by the Trump administration is entirely unjustified.
Gaskiya matakin da gwamnatin Trump ta ɗauka bai dace ba. Wannan ya saɓa wa alakar da ke tsakanin ƙasashenmu ta tsawon shekaru, kuma ya yi hannun riga da ci gaban da ƙawancen tattalin arzikin ƙasashenmu ya kawo a cikin shekaru fiye da 70. Sai dai a ganawar da shugaba Trump ya yi da shugabannin manyan kamfanonin ƙasar a fadar White House a jiya Talata, ya ce tuni shirin harajin gwamnatinsa ya haifar da sakamako mai kyau.
The tariffs are having a tremendously positive impact. They will have and they are having.
Ya ce tsarin harajin yana tasiri sosai kuma zai ci gaba da haifar da sakamako mai kyau. Akwai kamfanonin da suka dakata da kera motoci a Mexico, yanzu haka suna kera motocinsu a Amurka. Ba daidai bane a ce su kera motoci a Mexico suna kuma sai da su kan iyaka ba tare da biyan haraji ba. Sun ƙwace mana ayyuka kuma sun sa masana'antunmu sun durƙushe a Michigan da ƙasar baki ɗaya. Shugaba Trump ne na ganin idan ya sa farashin kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen waje suka tashi, to wannan zai sa a samu karuwa a buƙatar da ake wa kayayyakin da ake yi a cikin Amurka. Kuma wannan a cewarsa zai haɓaka fannin masana'antun ƙasar.
Da gaida Raliya Zubairu. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda manyan jam'iyyun siyasar ƙasar suka fara martani game da yadda jam'iyyar SDP ke samun karɓuwa a baya-bayan nan tun bayan komawar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i cikinta. Masana na ganin jam'iyyar, wadda ba a fiye jin ɗuriyarta a siyasar ƙasar ba, yanzu ta shiga sahun waɗanda za a kai ruwa rana da su a zaɓen shekara ta 2027 da ke tafe, domin bayan tsohon gwamnan na Kaduna da ya koma cikin jam'iyyar, ana raɗe raɗin akwai wasu jigajigan jam'iyyun APC da PDP da su ma za su koma cikinta. Ga rahoton Imam Saleh.
Da alama dai jam'iyyar ta SDP ta zamo tamkar irin turaren nan mai ƙanshin ɗan goma a da'irar siyasar Najeriya. La'akari da yadda wasu 'yan siyasa da dama da ke ganin an musu ba daidai ba a walau dai APC ko PDP ko Labour ke nuna sha'awar su ga jam'iyyar. An ga manyan 'yan siyasa da dama daga arewacin ƙasar da ke sanya alamar jam'iyyar ta SDP, wato hoton doki, a shafukansu na sada zumunta, ko da yake ba sanar da dungurar da shahadar jam'iyyunsu ba tukunna. Sai dai kamar yadda Hausawa kan ce, idan kaga kare yana shinshina takalmi, ya Allah ɗauka zai yi. To ko wannan al'amari ya tayar da hankalin manyan jam'iyyun siyasar ƙasar? Malam Bala Ibrahim shine daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya.
A'a, ba wani dalili da ma zai sa gwiwa ta sanyi. Jam'iyyar da ko ƙaramar hukuma ba ta da ita. Babu wani dalili da zai sa jam'iyyar da ke mulkin ƙasa baki ɗaya ta karaya ko gwiwa ta sanyi. Ficewarsa daga jam'iyya dole ne ta yi wa jam'iyya ciwo. Amma wannan ba yana nufin cewa hantar jam'iyyar mu ta APC ya kaɗa ba ne. A'a, dama ita siyasa da yaƙi tafiyar su ɗaya. Akwai dabaru da ake canzawa yayin da kiɗa ya canza dole rawa ya canza. Dole ne wannan abu da ya faru zai sa jam'iyya ta sake duba dabarun yaƙi daga irin abubuwan da za a yi domin ganin cewa ba a bar mu a baya ba.
Kamar jam'iyyar APC, ita ma PDP mai adawa cewa ta yi ko a jikinta wai an yaƙushi kakkausa. Malam Ibrahim Abdullahi shine mataimakin sakataren watsa labaran jam'iyyar ta PDP.
In ka cire tsohon gwamnan Kaduna da kake magana, baka da wani fitaccen ɗan siyasa wanda ka ji ya rungumi jam'iyya. Sannan 'yan kudun da kake magana jita-jita ne kawai ake, har yanzu ba su fito sun ce ga su sun rungumi SDP ba. Ko Aregbesola na Osun ko a Kayode Fayemi da ake raɗe-raɗi ko ma wane ne ma ake magana. Babu wanda cikinsu ya isa ya kaɗa PDP. Ko ka ɗauko tsohon gwamnan Nasarawa Abdullahi Adamu, ko ka ɗauko deputy wani deputy gwamna na Sokoto Wali, ba
Amma waɗannan har yanzu ba su fito sun bayyana cewa sun bar jam'iyyun sun koma SDP ba, ko dai hankalinku ya tashi da su ne?
Mu ba mu ko san suna yi ba ma. Ba mu ɓanna lokaci ba ga jam'iyyar APC mai mulki sai jam'iyyar da ba ta da ko kansila a Najeriya.
To koya jam'iyyar Labour ta ji da irin wannan tagomashi da SDP mai alamar doki ke samu gabanin zaɓen 2027 da ke tafe? Ga Alhaji Umar Faruk, sakataren jam'iyyar a Najeriya.
A Labour Party wallahi ba abin da ya dame mu, saboda tsarinmu daban da nasu. Za su yi kancal quite right, amma kuma in ka kalli ɓangaren da ainihin ita jam'iyyan Labour Party take da ƙarfi, to zaka ga ɓangare ne wanda yake idan an saki wannan dokin ba zai iya yin sukuwa a wajejen ba. Kuma idan an bar wannan dokin, ina tabbatar maka zai gaji a guje-gujen da zai yi a arewa ta tsakiya da northwest da kuma northeast.
Yayin da jam'iyyu da ma 'yan siyasar Najeriya ke ci gaba da wasa wuƙaƙensu gabanin zaɓen 2027 da ke tafe, wasu masana na ganin cewa da wuya su iya yin tasiri a ƙashin kansu, wato ɗaiɗai da ɗaiɗai, matsawar ba wai sun taru wuri guda ba ne sun yi wa APC taron dangi. Sai dai ga jam'iyyar APC lokaci ne kaɗai zai iya tabbatar da hakan, domin ita ma ba wai a kwance kawai take ba. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun siyasa sai mu je ga batun da ya shafi kiwon lafiya duk dai a Najeriya, inda hukumomin jihohin Sokoto da Kebbi da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar suka yi gargaɗi kan bullar cutar sankarau wanda ake alakantawa da yanayin zafi da ake ciki. Rahotanni dai na cewa mutane da dama, musamman tsofaffi, na yawan ziyarar asibiti sakamakon kamuwa da cututtuka masu alaka da tsananin zafi, ciki kuwa har da sankarau. A jihar Sokoto aƙalla mutum 30 ne suka kamu da cutar, yayin da jihar Kebbi da ke makwabtaka da ita aƙalla mutane 200 ne suka kamu, yayin da 26 suka rasa rayukansu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Jihohin Sokoto da Kebbi sun bayyana yadda wannan cuta ta sankaro ta ɓulla, inda bayan gargaɗin da suka yi wa jama'a, take suka soma ɗaukar irin matakan da suka fara ɗauka domin daƙile cutar wadda galibi kan bazu a lokacin zafi. A jihar Sokoto an samu ɓullar cutar sankaro na karamar hukumar Tambuwal da ke makwabtaka da jihar Kebbi, inda akalla mutum 30 ne suka kamu da ita. Dr. Faruku Umar Wurno shine kwamishinan lafiyar jihar Sokoto.
Mun fara samun rahoto wasu wurare a jiha-jiha, sai muka iza ma'aikatanmu surveillance and epidemiologists masu bincike suka ɗauko samfur ɗin wajen mara lafiya kamar mutum 20 da wani abu. Gaskiya ƙaramar guda ce kawai ta Tambuwal wadda ita ce ta yi iyaka da Kebbi. Na ziyarci wurin nan da kaina, kuma dama masu lafiya guda 11 ne a garin Sanyinna. A garin Barkeji muna da guda tara, a garin Alasan su kuma can ne muke da mutum 11. Jiya na hidda sanarwa ta musamman cewa idan aka samu alamomin tsananin ciwon kai da ciwon waya da sauran alamun rashin lafiya, a gaggauta kai kowace asibiti ta kusa ga reka, saboda mai girma gwamna ya bada umarnin cewa duk inda wanda ya samu wannan matsala a basu magani kyauta. Mun riga mun shirya tsaf, ma'aikatan mu suna nan tsaye.
A jihar Kebbi ma an samu akalla mutum 200 da kwamishinan lafiyar jihar Kwamar Yunus Musa Ismail ya shaida BBC cewa sun kamu da wata cuta da ake zaton sankarauci.
Aleru local government ne da Gwandu da Jega suke da wayannan matsalola din. Mutanen da muke tuhuman suna da wannan matsalar su 248. Abinda suka rasa rayuka ɗinsu mutum 26 a sanadiyan zargin sankarau, ba sankarau, zargin sankarau. 15 sun rasu a Gwandu. A Jega mutum shida, Aleru mutum huɗu, Argungu mutum guda. Kuma muna nan muna faɗakar da mutane birni da ƙauye. Lokaci na zafi ya kamata a kula, a dinga wanka so huɗu so biyar ga wuni, particularly ga yara ƙanana.
Masana kiwon lafiya dai sun ce ana kamuwa da cutar sankarau ta hanyar shakarta a numfashi, musamman a lokacin zafi. Dr. Muawiya Aliyu wani ƙwararren likita ne a Najeriya, ya yi ƙarin bayani game da wannan cuta.
Babban mutum in ya kamu da wannan cuta, alamomin da yake fara fitowa da su shine zazzaɓi mai tsananin gaske, sai kuma ciwon kai, ciwon wuya. Yara ma ƙanana za ka ga cewa har za su riƙa yin amai da gudawa, sai ka ga mutum duk jikin shi gaba ɗaya yana ciwo, sai ka ji an ce an rasa mutum in kwana sun ƙare.
Baya ga matakan wanke hannu da tsaftace muhalli, haka ma Dr. Muawiya Aliyu ya bayyana wasu hanyoyin kare kai daga kamuwa da cutar sankarau.
Kada a zauna a ɗaki wanda yake mutane da yawa sun cinkushe, kuma ya kasance ba a buɗe windo-windo ba da ƙofofi. Idan misalin an sami wani wanda yake da wannan cuta, To a tabbatar da ya je asibiti da wuri, ya ga jami'an lafiya don a fara magani. Haka kuma idan ya kasance an samu mutum yana ya nuna alamomin wannan cuta, to kuma ya kasance duk inda zai zauna tare da sauran 'yan uwan nashi ya kasance wuri ne tsaftatacce kuma a nesa nesa da juna.
Wannan dai na faruwa ne daidai lokacin da hukumar lura da yanayi ta Najeriya NiMet ta sanar da cewa za a fuskanci tsananin zafi a Najeriya kwanaki 3 masu zuwa a jihohi 19 na ƙasar daga yankin arewa ta tsakiya da yankin gabashin ƙasar da suka hada da Sokoto da Zamfara da Kebbi da Katsina da Adamawa da Yobe da ma birnin tarayya Abuja, tare da ƙarin wasu jihohi a kudancin ƙasar. Tsananin zafi dai na matuƙar ƙara yaɗuwar cutar sankarau tsakanin jama'a, wadda kan haddasa na ƙasa mai nasaba da gani koji, wani sa'in ma har da hasarar rai. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.